قال ابن دهاية.
Dahiyatu.
دهية.
Dahiyatul Kalbi.
نعم.
Qala Ibnu Dahiyatul Kalbi.
نعم. أجمع العلماء.
Akwai Dahiyatul Kalbi na zamanin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wato Annabi ina tsananin ƙaunarsa, sannan yana kafiri. Kawai sai Annabi ji ina son Dahiyatul Kalbi. Da ya girma Annabi sai ya kalle shi kawai. Abubakar ce, Rasulullah, kallon da ce wallahi kawai san sa nake. Kuma gashi mushriki ne. Ka san ko tun da Annabi ce yana son kana mushriki sai ka da musulunci. Shine Dahiyatul Kalbi. Annabi ce da Abubakar, wallahi in yi girma sai yanzu ina son sa.
Allahu akbar.
An gane. Mutumin kirki ne, ba faɗa ba zagi, amma fa kan zuwan Annabi mubarraci ne.
La ilaha illallah.
Ya yi ɓarna, in ana so a binne ya da ranta shi ake kira.
La hawla wala quwwata.
A ce Dahiyatu wallahi ya ta ce ta fara zama mace, wato ta yi abu a nan. An gane ko?
La ƙara lafiya.
Yawwa. Sai a bashi kuɗi, sai ya je ya rame a daji. In yi zo sai ya damƙe ta ya saba ta aka faɗa, ina zuwa jefa ta ibn ne ya ce kuma kuɗi na an gama aiki. Shi ba ruwansa da tausayi ma gaba ɗaya. To har jikokinsa da ƴaƴansa yau haka akwai yadda ya saka ta a ramin. Yana tura mata ƙasa ta kunna cewa baba nan ɗinka ƙasa yana tana kaɗe masa.
La ilaha.
Shi kuma yana tura mata, amma wannan bai tausaya mata ba, wallahi sai da ya binne ta.
La ilaha illallah.
Kaji wani mutum Allah gaba ta mala. To shi ne kawai rannan sai Allah ya koro shi zuwa musulunci. Sai kawai Annabi na zaune. Sai ga Dahiyatu. Ina zuwa ya ce Dahiyatul Kalbiya aka yi ce wallahi Rasulullahi zuciyata ta ɗarsu in karɓi addini a hannunka.
لا إله إلا الله.
Sai ce gaskiya ne, alhamdulillah. Ya ce amma ya Rasulullahi akwai ta adifa.
لا إله إلا
Na yi ɓarna sosai. Sai ya fashe da kuka. Sai Annabi ce to ai da ne za ka yi kuka ba yanzu ba. Ya ce ya Rasulullahi na sani ai kukan na dole ne. Ce to kai me kai? To wallahi na kashe wancan, na kashe wancan, na binne wancan da ranta, duk da ransa nake binne su. In ma ana neman mai binnewa kai tsaye ina dariya in binne ni ne.
La ilaha.
Kaga tausayi babu. Sai Annabi shi tashi ka fita. Tashi ka fita. Sahabbai suka ce kai fita. Ya fita, to kuma addinin ya kama ransa. Ya koma can ya rasa yadda zai yi. Ije kinkimo manya-manyan kadarorinsu da dukiyarsa izo kusa da Annabi. Ya Rasulullah, to in akwai abin da zan fanshi kaina a gaya Allah in baya. Sai ce Allah alganiyu ne, Allah mawadaci ne, duk ba wa'annan yake so.
No.
Ai ba a ba da kuɗi a wajen zunubi, ba a yi.
La ilaha.
Sai dai haƙƙin wani ne ka je ka bashi. Wannan ya kashe ko ba ka iya biyan su ba. Ka kashe mutane da yawa. Sai ya tafi, yana fita ina kuka yana share hawaye. Sai ga Jibrilu alaihi salatu wassalam.
No.
Ya Rasulullah, Allah yana gaida kai. Allah bai niyyar karɓarsa ba, amma zuciyarka ta ta'allaka da sansa.
Ka.
Wannan san da kake mai ya Rasulullah, shi Allah ya kallata.
Sallallahu alaihi wasallam.
I koro ma shi ya zo gabanka ya zauna ya karɓi musulunci ya Rasulullah. Allah ce ai tun da ya zo gabanka ai ya gama sha duk wancan laifin ma ina kallon fuskarka da ni'ima Allah ya watsar da zaman gaba ɗaya.
La ilaha.
الله. Ta Madina.
To kai ka riƙe Annabi ka tabe, ka ji fa shi kallon Annabi da ya ma Allah tun ya warga zanubin nasa.
Na.
Duk wannan barnar da ta yi an share ta saboda ni'imar kallon fuskar manzo Allah.
Sallallahu alaihi
Annabi ce a kira shi, ce Dahiyati, ce na'am. Allah ya karɓe ka, Allah ya maka afuwa, Allah ya yafe maka, Allah ya gafarta maka. To ka ji fa dalili. To kaga do Allah do Annabi mai wannan matsayin ka kalle shi kawai. Allah i gafarta ma ya ma afuwa i sauka daga kan fushin da yake da kai. Kai in ba Annabi wa Allah zai wannan? Babu. Kuma aka gafarta ma gafara ta gafartu.
La ilaha illallah.
Aka yafe masa. Annabi yana murna.
Sallallahu.
Kaji. To ba dole mai ta murna ba. Eh, na'am.
أجمع العلماء.
Ice malamai sun taru.
والإجماع حجة.
Kuma ijma'in malamai hujja ne. Kawo kawo mu haɗa mu ƙulla. An samu hujja. Na'am.
على أن رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما انتسب إلى أدنان ولم يتجاوزه.
To yawwa, to a nan akwai su Ahmad al-Bukhari, akwai su Shak Sukairaju, akwai wasu manyan malaman suka rabe gida biyu. Kowa ika hadisi. Sunan sun ka hadisi cewa nasabar Annabi akan Adananu ta tsaya. Wasu.
Kuma suka ce a'a, wayannan malamai su ne su Maliku, Imamu na Malik, su suka ce ka zo kan Adananu to ta tsaya nan. Sai shi Ahmadu Bukari ce a'a, ai annabi ya ce kharajtu min nikahin min ladun Adam ila an waladani abi wa ummi.
Zan
Na fito ta aure tun daga kan Adam in shiga nan har zuwa mahaifiyata da mahaifina suka aure suka haife ni.
La ilaha illallah.
Sai ce to tun da annabi ya faɗa ka ba za mu takaita na saba saba. Sai dai wa'ancan su ma suna da hujja, mu ma muna da hujja, su riƙe hujjar su iya Adanan, mu kuma ɗauko ta mu dire.
La ilaha illallah.
To kaji yadda aka yi, eh, su suka ɗauko suka dire. An gane tun da wannan kaset ɗin da muke yi, ai kaga mun ɗauko mu ma shi muka bi, muka ɗauko tun daga Adam har zuwa kan Sayyidi Abdullahi da Sayyida Amina, duk mun faɗe su kaf ɗaya bayan ɗayansu. Kuma duk inda annabi ya shiga ya fita Allah ne yake kiwon wajen. Ina faɗa ma duk mu ai gashi nan mun koro tafiyar, dan yanzu ma mun zo kan annabi Isma'il ba. Mu kaga annabi Isma'il tunda an ka zo kansa nan za a gangaro, zai haifi ɗa Kaidaru, shi kuma ya fi Haima'u, shi kuma ya Kashabu, shi kuma Adanu, shi Adananu, shi Ma'adi, shi Nizari, shi Mudari, shi Iliyasa, sai Mudrakata, sai Huzaimata, sai Kinanata, sai Lu'ayi, sai Galibu, sai Fihiru, sai Abdulmanafi, sai Hashim, sai Shaibatul Hamdu shine Abdulmutallib, sai Abdullahi, sai jagoran duniya Annabi Muhammadu. To har kansa muka zo, to kaga a yanke nan, kaga ba za mu yanke ba, tunda mun riga an karanto an gani tun daga can muke tafiya, to a nan muka tsaya yanzu, nan za mu ɗora.
Ina. Allah ida ne. Allah ida ne.
Kaga shi sa to shi a nan suka ce idan aka zo nan masu nasaba za su yi ƙarya. Ahmadu Bukari ce a'a, karatun ba haka yake ba. Yace mu mun gano sassala annabi, mun ɗauko ta ko mun dire ta. An gane shi sa duk zaka ji ai wa'annan malaman da suke bayan da sha'irai, ai duk haka suke tafiya kan cewar shi annabi sai an fa kai nasaban nan fa dole.
Ke.
Kuma su abin da suka kafa hujja da shi, shi annabi ya faɗa. Su kuma wancan suna cewa kar a sa Isra'iliyun. To shi kuma Ahmadu Bukari duk inda hasken ya je sai an bi shi.
La ilaha illallah.
Sai ma fa Allah ce Jibrilu nemo ya a wannan zamanin wacce ba kamata, sai ya kata ya ce ya Ubangiji ga wannan kafi ni saninta, namiji bai taɓe mata haka ba, tana da tsarkin mahaifa. Sannan Allah ya ce to a ɗaura aurenta da wana, sannan hasken ya koma kanta. Ita kuma an ta haifi ɗan gashi, shi ma ɗau alƙawari ba zai taɓa mace ba, ya ɗau alƙawari ita ma mata namiji bai taɓe mata haka, sannan ya kuma koma nan. Haka muka ɗauko karatun. To kaga ai magana ta ƙare. Eh, Allah ya samu dace. Na'am.
وعن ابن عباس رضي الله عنهما
To shi wannan inan ya tsaya akan Adanan. An karɓo ga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙare da a gare su.
أنه صلى الله عليه وسلم كان إذا انتسب
Shi annabi ya ce me?
لم يجاوز معد بن عدنان.
Ma'adi ibn Adanan. To idan nasabar ta zo nan baya tsallake Ma'adi zuwa kan Adanan.
نعم.
Sai ɗan yi jim. Ka san akwai abubuwan da annabi Muhammadu alaihi saboda sahibu tawazu ne baya ma faɗa. Wani abun an ce maka za su yi shiru sai jim. Misali, ai an ka masa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Da iji wannan magana annabi ita ya shiga ɗaki yayi shiru saboda ya san za a yi ta. Ka gane ai Allah ya ce shi da mala'iku su ne ma salati, kai kiran masu imani su masu duku ba kowa sai ma salati. Annabi diddikin fitowa da yana fitowa sabai suka yi kawanya. Rasulullahi Allah ya ce ma salati ya za mu ce? Annabi ya shiru sai ga Jibril. Allah ce gaya musu Allah bai ji nauyin ma salati ba, mala'iku dole su yi, annaba dole su yi, manzanni dole su yi, duk halitta Allah sai ta yi ma. Sahabbai gaya musu su ma su isar da na gaba. Annabi ce ku ce Allahumma salli. To shine mutanen yanzu wai ba za ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ba, wai saboda annabi ya ce ku ce Allahumma salli, ai shi bai ce shi shugaba ba ne, ya za ku kaga wannan rashin fahimta ce ma.
Yanzu misali sai aka zo a nan ma a zamanance, sai ka zo gun shugaban ƙaramar hukumar ku ta ƙaramar hukumar ku.
Na'am. Na'am.
Idan ya zo aka ce ya gabatar da kansa, da Allah zai iya?
Na.
Ba zai iya ba. Amma da an ce yanzu ga shugaban ƙaramar hukuma mai girma har da mai martaba har da mai daraja ake ce. In an daga shaka sai ga akwai matsala.
Wallahi. Matsaloli.
To bare Annabi Muhammad.
Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma Allah ce khatimun nabiyina wa imamul mursalina.
alaihi wasallam.
Me Imamu ne?
Gaba.
Shugaba jagora, shugabancin ma da ba'insa, tun da shi na annabawa ne da manzanni. Kai ko na mutane tarkace mai kyau da mara kyau. Shi kwanta sai aka ce khatimun nabiyina, cikamakin annabawa, wa imamul mursalin, jagoran manzannin Allah.
Na'am. Na'am.
Duk wanda zai zo yi wa'azi a bayan annabi wa'azin sai yake.
Na'am.
Magana ba ta kare ba. To wai su idan annabi bai faɗi wannan ba sai a ce kaza ne. To ai sahabbai sun faɗa. Ko sahabbai sun faɗa. Kuma akwai abin da annabi sai ya ce kamar ka nake. Kai ka san ba kamar ka yake ba.
Ina.
Me Allah zai ci da kai?
La ilaha
Eh, shi ko annabi yana Allah yana yi da shi. To duk irin waɗannan sai zama mutum wai ya ɗauko hujjar da kamar ma ba malami ba ma. Yahuda ne ba suka ce da annabi wai kai aljani ne ko kai ne Allah ko kai mutum ne ko mala'ika ne kai. Annabi ya shiru sai ga Jibril Allah ce kul ka ce innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa rabbi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbi ahada.
No.
To ga abin da Allah ya faɗa. To wai sai aka ai Allah ma a Qur'ani ya ce ka ce kai mutum ne. Kuma Allah ya siffata annabi da kafiri.
Ne mutum.
Qul innama ana basharun mislukum. Ka ce ni mutum ne ai irin ku, haka aka ce da Yahuda ba ya gaya musu dan a saita kwakwalwarsu. Amma kai ka san annabi ba irin ka ba.
Wane mutum? Wane mutum?
To kai me aka ce ayi da kai?
La ilaha illallah.
Shi ko komai kamar na faɗa sai da shi za a yi.
Sallallahu.
Allah da ya tattara fa bai ce in za ka yi sallah ka sa ma wani annabi ba, ko ya gaya ma?
Ya.
Manzo fa, wani mala'ika fa, ya ce ka rakito ka aba ka sata, ko ya faɗa ma?
Babu. Babu. Ina. Allah lafiya.
Duk wannan Allah sai ya tattara sai ya ce amma ka samu wannan annabi.
Sallallahu alaihi.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ba shi in taka maka kai min ibada to ni Allah ba karɓi ibada ba sai ka saka shi.
La ilaha illallah.
Shi sa dole shi annabi sai ka tafi da shi.
Dole.
Dole shine abokin tafiyar la ilaha illallah.
Sallallahu alaihi. Muhammadu Rasulullah.
Muhammad Rasulullah.
Kana cire shi to ka wargaza abu. Yasa Allah la ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Na taɓa gaya muku.
Na shi.
Allah ya tara mala'iku ice ku shaida wannan bawa na ne, ni Allah ne imani da shi.
La ilaha illallah.
Ka ji ba? Yanzu mai wannan matsayin to ba dole ma ka bi shi ba. To ba shi yasa Allah ya ce kowa sai ya zo min da kai.
Dole.
Kowa sai ya zo min da kai. To dole sai ka zo da annabi Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ka sake dan yanzu mutanen sai a ce ka je ka gina makaranta aljanna na gare ka. Haka ake cewa.
Ƙara lafiya.
Kuma ka ba su kuɗin. Su rabi da rabi.
Allah ƙara lafiya.
To duk ba kan haka ba ne?
Wallahi.
Ka gina masallaci aljanna na gare ka. An gane wancan hanyar ta annabi ma suna nuna ma kawai kai aiki. Haka fa ake ɗora mutane a kai. Ko ka je kai musu famfo ko burtsatse ko ka sa musu fitila sola.
Sola. Allah ƙara lafiya.
Ko ka gyara rijiya Allah ko ka gyara hanya. In kai wannan ma ya ishe ka to ƙarya ne.
La ilaha illallah.
Duk in ka je da waɗannan ba annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga waɗannan sunan ba an mansura wallahi a gaban Allah za a zadda Allah dama idan ya ce duk wannan ayyuka ne kayi mai kyau to ya banga jagora aiki ba.
Mansura.
Sauran aiki.
To ba shi in ba shi sai Allah ce wannan aikin naka duk ban karɓa ba dan ta hanyarsa zaka ban karɓa to baka zo da shi ba.
To, sallallahu alaihi wasallam.
Haka kenan shi yasa nake cewa da ma cusa mutane wayannan masu kuɗin da suka tattare a gindinsu da ma nuna musu san annabi suka yi.
Kawai. La ilaha illallah.
Wallahi amma ce ai shi san annabi ba kaza haka ba suke.
Kai.
Limamin juma'a ne fa izo ina huɗu ba yana cewa kar a so annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wai in ka so annabi kamar wai ka mai da shi mace.
Kai.
Haka aka ko ba haka aka ba?
Wallahi haka aka yi.
Akwai garin da muka je aka gaya mana.
Da mu aka je.
Da mu aka ci.
Na.
Na ce ai kai kuskure, ai kyanta ina kan mumbari ka gaya wannan magana. Na rantse da Allah sai ya bar garin wannan mutum.
Na.
Amma na zo ɗakin kwana gun masaukan baki kana gayin kana wani kuka, na ce awa dattijo. Ai sadda za ka gayin ina kan mumbarin.
Kawai.
Tun daga masallacin can gamu. Jiyan da amsa take. In tattara ma mutanen garin ce to wai ina musulman garin nan?
Na.
Ina masu imani, ina matasa suke?
Na.
Allah haka zan gaya musu.
Ƙara lafiya.
To ya za ka ce kar a so manzan Allah?
Sallallahu alaihi
Wai in ka so shi ka mai da shi mu wallahi jahilci ne ma. Jahilci ne ma. Ka zo kai ridda baka san kai ridda ba. Mutane ba duwa suke ba. Wallahi ridda suke, barin addini suke, ba sani ba. Ka fito kana musulmi wai a huɗu ba a juma'a ka ta wai haka wannan maganar. Su kuma sun zura ido suna kallon ka. Wasu ma sun fara ɗauka abin. Ka san sai ya ce wallahi wasu ma sun ɗosana abin.
La ilaha.
Ka haɗa annabi da mace dan kai daƙiƙi ne, an ce ka so fiye da babanka, fiye da babarka, fiye da ɗanka da kanka da kowa a duniya, kuma ka ɗauko ta mace ka saka shi. Sha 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 kawai. Ai bai kamata ba. Me amfanin wannan?
Shi ne mai ba.
Haba, ai wannan ba tsari, ba tsari. Sa kullum muke cewa mutane in ba ku san annabi ba, ba ku san abin da za ku faɗa a kansa ba, ku kama harshen. To ai shikenan, har ka zo ka to shikenan, amma ku kun kasa faɗa kun yi dam.
Wan mai aikin ya Jagora na masoya annabi.
Algaba ta malam suna dabar-dabar
Na. Allah ƙara lafiya.
dirba-dirba ko? Sai kasa ya za su faɗa annabi kuma sun ƙi su bari a faɗa.
Na.
To ka gani shi sa kullum muke cewa annabi yana da faɗi, yana da zurfi, yana da tsawo.
Sallallahu alaihi.
Ba yanda za ka bi ka gano kan annabi.
Wane mutum? Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
Mai gano kansa Allahu kawai. To ba dole mu riƙe wannan hanyar ba algaba ta malam. To wa'annan mutane suka bujuro malam, in baka tsaya akan annabi kan wa za ka tsaya? A ran alkiyama ba duk wa'annan da kake ana magana billahi allazi la ilaha illa huwa, a ran alkiyama duk wani saba datsewa take. Duk ala babanka ba za ka gani sai ka haka kai dima, wai ba ka so ma ganka a ranar, shi ma da hango ka sai kwana. Uwa ta gano ɗan cikinta sai ta koya, ɗan ya gano uwarsa sai gudu. Duk wata nasaba a ranar Allah ce datsewa take, abotaka ta datse.
Kai.
Ka ji ba? Nasaba da take dawwama nasabar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alaƙar da take dawwama alaƙar Annabi Muhammad. In kuka yi alaƙa da Annabi a nan, kana son sa, kana son sa, kana jin nauyinsa, kana ganin girmansa, wa waqiruhu wa azimuhu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kana ganin girmansa kamar yadda Allah ya ce. Wa waqiruhu, kana jin nauyin manzon Allah. To a ranar ma haka zaka zama.
Alhamdulillah.
Annabi na hallimu alayya, ku to gani nan.
La
To kai ma sai ganka a fadar. Amma a nan kana ɗaukar sa baka ban ka je can me zaka yi? Mala'iku sun san ka, sun san matafiyarka, sun san lafazin da kake a fili da ɓoye.
Gaskiya ne.
Za su tantance yanda Allah ya tantance masoyan annaba a nan.
Sallallahu alaihi Gaskiya ne.
Haka a can ma fa ake tantance wasu. To ba dole ka tsaya nan kai kan karatun ta nutsu ba. Mutane kawai suna tafiya a maga-maga, ana tusa su wata hanya. Wai a kowanne ce ma in kawai annabi salati ɗaya ka biya haƙi, ƙarya yake ma. Ƙarya yake ma. Allah yana yi kullum, Allah bai da sakan ɗaya nasa na kansa personal wanda ba annabi ke aiki ba.
To.
Babu shi. To inda akwai aini na ce kullum fatawa nake.
To.
A fito a gaya mun a ce ga wani sakan ɗaya da Allah yake da shi da baya annabi aiki.
To.
Ko akwai shi? To mala'iku suna salati in sun yi duk yawan nan nasu sun fi ƙasa yawa da sun yi Allah kuma shi yake ya ma tara ga su nan dami damin salatan da kun yi gashi nan.
Allah ya ƙara lafiya.
La ƙara lafiya.
In annaba suka yi ga dami damin salat, manzanni ga dami damin salat, mu bayan Allah masu annabi ga dami damin mu nan. Bishiya in ta kalli ganyen bishiya, duk ganyen bishiya sai ya tsage manzon Allah salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji fa karatun nan fa, kar kai tunanin wai kai ne mai imani, a'a. Dutse sai ya tsage yau annabi salati, in bai wannan salatin ba to kafiri ne dutsen. Amma in ya shiga ya ayyuhal ladzina amanu, ai Allah da ya ce masu imani ba mutane kawai tsaya ba, kowa In dai bawan Allah ne kai ma sai kai annabi salati. Iska mai kada wannan salati take wa annabi. Ka ji maganan nan, ruwa wannan ine wa manzon Allah salati.
Sallallahu alaihi
Rana, wata, taurari su ne manzon Allah salati.
Sallallahu alaihi
Alkursiyun Allah da Sidratul Muntaha da hijabai su ne wa annabi salati.
Sallallahu alaihi.
Al'arshin Allah kanta tana motsawa tana yin salati, kuma Allah in ta shi ma ya mata.
Sallallahu alaihi.
Ba wani mala'ika na Allah wanda baya manzon Allah salati. To in ka ce in ne ɗaya na sauke haƙi, ƙarya kake yi.
Sallallahu alaihi.
Gaske. Ƙara lafiya.
Hana ni salati za ka yi bayan annabi wai ba a ƙirga.
Allah ya cikin yaya.
Annabi ya ce wanda ya mun ɗaya mai Allah zai masa?
10.
10.
In kai 10 ba,
100.
100.
in kai 100 ba, in kai 1000 ba, kuma ka ce in ɗa
1000. Aljanna.
Ƙara lafiya.
macuci. A to ai cuta ce wannan, ai ka banda da manzon Allah ɗina. Kai tunda baka gano haka ba, ni ƙyale nai. In ka ɗauki tufa, tufa ka je ka ɗauke ta yanzu ka duba. Idan bawan Allah yi alwala ya zauna yi salatin manzo Allah iya da zai iya, sai Allah ya turo mala'iku sababbi kar i kirkiro su ce ga bawa na nan yayi zama, na ga zuciyarsa annabi na zai wa aiki, to ku je kusa da shi ku ji me zai ci.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tare da Allah ya sani da ka fara Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sai su ta rubutowa, sai sun zo, sai Allah ya ce da su to duk mala'ikan da yake duniya ya maimaita wannan salatin. Wallahi tuba ka je ka ɗauke ta ka duba, in baka gani ba zo ka same ni.
Ƙara lafiya.
Ka san na gaya ma yana ce ka zo tuba haka ba.
Ƙara lafiya.
In suka gama duk mala'ikun duniya wannan bawan salatin nan da suka yi, sai Allah ya ce guda nawa ne mala'iku? Tsarki ya tabbata, guda biliyan kaza ne. Sai Allah ya ce ku bi wannan bawan ku miƙa mun sama ta ɗaya su ma su a miƙa mala'ikun sama ta ɗaya, wallahi shi wannan salatin in sun gama, ku nawa ne?
Kai.
Sarki ya tabbata, kai ka aje mu kaza ne. Sai Allah ya ce wannan bawan a bashi wannan salatin.
Kai.
Ku miƙa mala'ikun sama ta biyu, ka tsaya ka ji ba algafa ta mala. To Allah ka hana ni ma in annabi salati, in ban masa ba wa zan wa?
Kai.
Allah yayi abu ice mala'iku su ice ni ma zo ka taya ni kai, ni kuma kawai in ce wai na yi ɗaya na biya haƙi, saboda ni ban san abin da nake yi ba.
La ilaha.
Mala'ikun sama ta uku kaf Allah ya ce a miƙa irin wannan fa salatin da kai shi Allah yake so su yi, ba wani za su ɗauko ba, kai da kai wannan salatin haka Allah zai ce kai su yi mala'iku gaba ɗaya su yi. Sai Allah ce guda nawa ne? Tsarki ya tabbata ga Allah, ilimin ka ya riga mu sani, guda kaza ce. Wannan bawan ku ɗora masa akan wancan wai mizanin fa nasa. Ka duba yanzu ko iya mutanen duniya ne yaya, to kalli mala'ikun duniya, ai kaga yawan ya isa. Sai Allah ce a miƙa mala'ikun sama ta huɗu su ma su yi wannan salatin. Allah ce da mala'iku su Jibrilu su nawa ne? Tsarki ya tabbata, ilimin ka ya riga mu sani, su kaza ne. Allah ce to wannan adadin salatin ko ɗaura wancan bawan nawa.
Sallallahu alaihi.
Mala'ikun sama ta biyar su ma a miƙa musu yi wannan salatin, su nawa ne? Tsarki ya tabbata ga Allah, ilimin ka ya riga mu sani, su kaza ne. Allah ce to ladan salatin a ɗora wannan bawan. A miƙa mala'ikun sama ta shida su ma su rera su rera, haka ta bakwai su rera, haka mala'ikun lahu da ƙalamu su rera, mala'ikun Sidratul Muntaha su rera, na fadoji su rera. Allah ya tattara gaba ɗaya ce akai alkursiyu.
La ilaha illallah.
Alkursiyu ta ninka duniya sama da 70,000. Kaf halitta Allah ba mai girman ta sai al'arshi. Alkursiyu mala'ikun suna da'ira. Allah ce duk su daina tasbih kama wannan salati. Sai sun gama Allah ce wannan bawa ɗora masa akan mizaninsa. Sai Allah ce a miƙo shi al'arshi.
La ilaha.
A miƙa al'arshi, Allah ya kalli salatin. Sai ya kalli bawan ya ce to kai ka shigo fada mun shiga fada ka kai ma. Kai banda annabi ka isa Allah ya shiga fada ka, me za ka yi masa? Ko akwai wata ibada za ka yi annabi Allah ya shiga fadar ka? Babu shi. Allah gafarta malam. Sannan fa take a nan Allah subhanahu wataala ce ka shiga fadar mun shiga fadar ka.
La ilaha.
Yanzu mu ka zama namu mun zama naka.
Hayya.
Ka zo da habibina, kai ma ka zama masoyi tun da ka so habibina. Ni ma Allah ne kuma ne salatin ninkin wa'annan bayan nasu bakwai kuma na baka shi.
La ilaha illallah.
Ka ga in aka je ran alkiyama, na rantse da Allah masoyan annan masu wannan aiki sai ka gama a wannan ranar ko duk sun ceci iyayensu da ƴan uwansu. Kuma ka koma baya can ka laɓe. Algafa ta malam kana kame kame ga abun riko. Ya ce ya fuzu bihi musgilahu wal muhaddis. Ko ne mawaka ko? Kaji ba? Ice almusgi Wannan zai haka ya karkato waya ji ana waƙar ya kuzi ya rabanta bihi da wannan yabon wani muhaddisi da wannan yake rera wasu.
La ilaha illallah, mun gode.
Wa ko kun samu rabanta. Kaga to yasa tila dole ne yan uwa, wallahi ba dan kuma saboda shi annabi shine marka, shine madafa, shine majingina, shine maraba, shine wanda zaka ji da Allah dai ka zama salin alin. Ai ba mu taba cewa annabi dan Allah ba ne, ko muna faɗa ko a ce dan uwan Allah ne, ko a ce shi Allah ne? A'a, ba shi Allah ya kirkiro shi sai ce baka maka. To kai ba za ka bi shi ba. Akwai wanda Allah yake bi sama da annabi Muhammad? Duk abin da annabi yi sai Allah ya ce mu muka yi, kuma bayan da zaka yi shi ya bashi fadlun biyadillahi yu'tihi man yasha wallahu dhul fadli azim.
Azim.
Allah ya ce ni ne wa falala haka, wannan na ga dama shi nake mika, sai mika annabi. To ba za ka ji daɗi ba ma kai a ce annabinka ne, kana cikin manya-manyan dakarun masoyansa, ai ka rabanta. Ma ce an baka a can baya kana me za ka kama? Babu. Na'am.
ثم يمسك ويقول
Na'am.
كذب النساء مرتين أو ثلاثة.
Au salasa. To a nan kamar inda suka wanda kamar inda faɗa wancan ruwayis, da ka ɗauki wancan littafin shi kuma na Ahmadu Bukari shi ma haka ya kawo, ya ce waɗanda suka takaita a nan a nasabar annabi, ya ce ba su gano tafiyar ba. Ya ce dole nasabar annabi sai ta to tun daga annabi Adam ta tunkare da Sayyidi Abdullahi da Sayyidi Amina. Kuma kamar inda na taɓa gaya muku, waɗannan mahaifan na manzan Allah, wallahi da na ji wata magana jiya ma hankali na tashi yayi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wani ya buɗe baki ice wai shi har yanzu bai ji na son iyayen annabi ba.
La ilaha.
Wallahi aka yi faɗa. Kaji ba shi wai a ransa ma bai ji na ƙauna. To duk wanda ya faɗi wannan ai da annabi yake, da manzo Allah yake. Ai duk wanda ya ce yana so bibi iyayenka ko to kalle shi kai yake so ya ciwo fuska. To abu ne yake a rubuce kawai yanzu in samu babanka in rinka yi maganganu in bar da mare ni saboda Allah, kai ba ka da wani karatu sai akan wannan. To me zai tsina na ma wannan karatun da kake ƙaryas? Na gaya muku hadisin ifuku ne ko maudu'i ne, isra'iliyu ne, duk mun bo nan na bi usulun duk na ga ƙarya ne maƙaryata. To annabi ya ce kaza, to duk irin wannan ba ƙarya ba ce. Allah gafarta malam, ku ƙirƙiro magana mara kyau. Na gaya muku Jibrilu ga abin da ya gani a fadar al'arshi, ya gana an sa Amina na an sa Abdullahi. Ya ce ya rabbi, farko sai ga an sa a ƙirjin al'arshi la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi.
Sallallahu alaihi.
Kaga ya ga wannan, da ya gaba sai ga an sa sai Aminatu wa Abdullahi, Amina da Abdullahi. A wata ruwaya Abdullahi wa Aminatu. Sai ce ya rabu, to wa'annan su kuma suwaye? Sai Allah ya ce keɓantar su ne wani abu da na fi so, na fi girmama shi, na fi yarda da shi, su na tsarkake zan ba su ajiya. Su wa'annan su biyan za su haifi ɗan da duk duniya ba za a yi irinsa, mace dai ta tsuguna ta haifi irin na wannan Amina an rufe.
Sallallahu alaihi wasallam.
To dan Allah dan annabi, wa'annan Allah subhanahu wata'ala ibata ta ɗauki nauyin cikin annabi wata 9. Ka ji karatun nan, a sama ba irinsa, a duniya ba ya fi irinsa ba. A ce ɗanta ne, mala'iku su zo, annabawa su zo, manzanni su zo wajenta, a cika gidan, Allah ya tsare gidan gaba ɗaya da mala'iku. Ba ta taɓa tsartar da yau ba, ba taɓa ƙafa ta kumbura ba, cikin mata ji babu shi gaba ɗaya. Allah ina renansa tun yana ciki. Ita fa kawai ta ce ta gabata haila ne kawai ta ce, amma ita ba taɓa zaton ma tana da ciki ba. Annabawan nan tun daga annabi Isa, annabi Adam har kan annabi Isa su tara sai da suka zo gabanta. Duk wanda ya zo ce zai gaida ita, ta ce waye kai? Ci ne wane. Me ka zo? Na zo miki bishara da ɗan da zaki fa sunansa kaza.
La ilaha illallah.
Ka ji maganar nan fa, manyan dakarun mala'iku su zo. Da aka haife shi kuma Allah ya ɗauko al'ada, ɗabi'a ta annaba gaba ɗaya su 120,000 da 24,000. Allah ya zo da wata irin gidauniya, Jibrilu ya karɓe shi hannun Amina, idan na shi duk ya iya ɗabi'a su, ya iya karama su, Allah ya bashi. Allah ya ɗauko gidauniyar manzannin annabawa su 312 wadda shi annaba, mu'ujizarsu, aikensu, iliminsu, ɗabi'arsu mai kyau, Allah ya ce a sa shi duk ya iya su. Ilimin da muka ba su mun ba shi kaɗai, Yaya ɗabi'arsu mun bashi, karamarsu mun bashi, mu'ujizar da za su nuna annaba mutanensu mun bashi.
Sallallahu alaihi wasallam.
An rufe ko ba a rufe ba?
An gama.
Allah sai ya ce Jibrilu, Mika'ilu, Israfil, Azra'ilu, ga gidauniyar ku, ku je ku danna shi a ciki. Kai Jibrilu ya iya ɗabi'arka da ladabinka, Mika'ilu ya iya. Aka zo aka sa annabi. Allah sai ya ɗauko gidauniyar mala'iku na sama ibayar aka zo da ita duniya ɗakin sai da Amina. Ta ga an ɗauki manzo Allah an saka, in an sa shi fa sai a ga ya naɗa abin kawai.
La ilaha illallah.
Sai Allah ya turo mala'iku 70,000 da gidauniya.
Na'am.
Allah ya ce Jibrilu to wannan ɗabi'a ta ce, ni a Rahman, ku je ku sa shi a ciki, ni ma Allah ya iya ta ɗabi'a.
Kai. La ilaha illallah. An gama.
Yanzu duk girman malami in kace da Allah ga yawan ɗabi'a annabi sai zai ce khuluquhu Qur'an.
Kai.
Ba ka ga ce ma ba ɗabi'ar manzon Allah Qur'ani, Qur'ani Allahu ne.
Kenan ta. Rasulullah.
Ka ji ba?
Mun gode.
To uwa ta rungume shi, ta ba shi mama, ta goya shi, wai ka fito ka ce yan wuta ce wannan.
Kai.
Ai baka yi annabi adalci ba, baka kyauta ba.
Allah ya tsine mai albarka.
Ai ko ganin wani abu kai ka ce a'a wannan karatun babu shi, kai da kanka zaka ce wannan karatun wallahi bani Isra'ila ne fa, duk littattafan nan su suka buga shi. Sannan ku musulun ba ku da kwalitin brecha wacce za ku kirkiro wannan injin, su suka kirkiro Qur'ani, su suka buga maka, sun fi ka wayo, sun fi ka ilimi.
Na'am.
Me ba za su samu wadda ma Allah ya taimaki wa'annan malaman sun dan yi ƙoƙari, kana jin me za a yi?
Wallahi tallahi.
Shi yasa kawai idan mutum ya zo da san ransa sai a gaya ma gaskiya, a ce wannan abun da kuskure ne, ko ba haka ba? Kuma na gaya muku wallahi annabi yana kusa da sai da Amina, na taɓa gaya muku wannan magana.
Sai ma kuka ce.
Da ta zo za ta yi fati kawai sai ya zo kusa da ya zo bayan ta isan sana sai ce ummi, sai ce a bayan ki ina jin ƙanshin aljanna. Ka ji karatun nan fa.
La ilaha illallah.
Ike gaya wa Amina mahaifiyarsa. Sai ta ce mecece aljanna? Sai ce wani abu ne Allah ya tanada dan ni dan mai sona.
La ilaha illallah.
Sai ta kama ta ce Muhammadu kenan.
Sallallahu alaihi.
Sallallahu alaihi
Sai mun sa shi a nan ɗinta, ni ma ka bani ice ai ke na baki aljanna.
Ya Rasulullah.
La ilaha.
To kai ya baka ma bare ita.
Gaske.
Yanzu a kowanne fa annabi san mahaifiyarsa, ita an fita san ɗanta. Ka gwada da kanka, kai kanka je gida ka kalli mahaifiyarka.
To. To.
Allah sa ya ce fa a kanka wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iya wa bil walidaini.
Illa
Yace Allah ya ce na hukunta kar abota kowa sai ni, amma ka je gun uwa da uba ka je.
Na'am.
Allah ya ce ka riƙe musu, ka kyautata musu, kar ka ci sai sun ci, kar ka sha sai sun sha, kar ka canja riga sai ka canja musu, kar ka canja takalmi sai kar ka ba su a ɗaki yana zuba kai kana cikin ɗaki da kwafi, kar ka zauna da naira 10,000 suna da naira 2,000. Duk wannan kashe aka yi maka fa akan wayannan tsofin. Tsohuwarka ta kai ta annabi. To kai aka baka wannan damar bare manzo Allah
Ina.
Sallallahu alaihi
domin sun ba zai rinka karatu an ai an kai karatu ka gane ana son shi Qur'ani in aya ɗaya ta sauka ba akan kowa na duniya take, ba ta takaita akan wani ko wani a'a.
wasallam.
In Allah ya magana yanzu da Allah ya ce fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun, akan yahudu ta sauka.
Kuntum la
Amma duk girman malami in ka ce Allah gaba ai mana magana akan neman ilimi, me zai ce? Sai ce Allah ya ce fasalu ahla zikri, ba zai ce ma akan Yahudawa ta sauka ba. Amma ka je ka ɗauko mun sharra duk Qur'an da ka ɗauko akan Yahudawa ta sauka, amma zai kafa ma hujja akan ka domin me ta shafe ka. Fasalu ahla zikri, ku je ku tambaye ma'abota a Taura da Injila in kuntum la ta'lamun, in ku ba ku sani ba. Haka Allah ya ce a je a tambaye wa'annan malaman. To amma sai mu kafa hujja da ita. To kaga fa abin da Allah ya gaya ma kenan, wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iya, sai ce wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka kibara ahaduhuma aw kilahuma wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima.
la iya.
Ice in ka girma da ɗaya daga cikin babanka ko babanka, ko ka girma tare da su guda biyan ga su, wala taqul lahumu uffin, abin da yafi kankanta ka ce dan me Allah ya ce kar kai. Mun sa su a tsatso sun ɗauki nauyinka wata 9 a ciki, kai ɗan adam ta tashi da ƙyar, ta zauna da ƙyar, tana nishi, in ta zo haihuwarka ana riƙe ta, farjinta yana tsatsagewa, wata ma ta ƙari, ta kashi, ta fitsari a nan, ta zo ta haife ka, ta koma cikin tsumma da jini, wata ma ta mutu.
Ta ci gaba da renanka cikin wannan ƙazantar. Haɓa algafar ta bala, ai baka yi kanka adalci ba. Kai sai an ce wannan tsoho ka je ka bi ta ma. Ai duk inda kai kwakwalwarka ta zama tana tunaninta. Kuma wannan fa Qur'an ne yake ma ka shedi a kanta. Wal ice kai musu wannan ladabin, kai musu wannan biyayyar.
Na'am.
Babanka ije ya nemo kuɗin da za a yi duk rakice-rakicen wannan abin. Da ta bai cikin ba mahaifinka ba me yake tunaninsa ɗan ragon da za a yanka ko tinkiya ije shi ne kayan yaro da ake cewa wannan kayan, ita ma ya sai mata ya atamfar da za ta gora yaron. Wa akewa ne dan fa ake kai akewa. To annabi sai ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabbu ilayhi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'in. In kai wa ɗanka wancan, to ga annabi ya ce imanin ɗanku ba zai cika ba sai ya fi sona fiye da ɗansa da kansa da iyayensa.
Sallallahu alaihi wasallam.
To yaya in can kaya musu wannan hidimar? To an ce annabi ya ce wacce hidimar da zaka shi fi cancanta kai masu fiye da matar taka, fiye da ɗan naka, fiye da iyayen naka. Amma gafa abin da Allah ya gaya ma kenan, ice ka riƙe su kuma kana jifa, wala taqul lahumu uffin. Abin da yafi ɗan ƙanƙane kai ko a fuskarka Allah ce kar ta ce ma kaza, ka ɗan ɓata rai ko ka ce an yi an tsane ni ko komai ni ake sa a gidan nan.
Na'am.
Ko wanki ka zo ka tarar ta ne cire kayanka, baba ka a yi haƙuri Allah ne ce miki. Kar ka dai ta ce wai ka bari, kawai mai Allah ya ce kai akan ta yi ka ba Allah. Ita dama ba za ta ce ma kai ba. Ko da yaro ya taso ai ba ma sa sa shi. Ko sallah kake kalli girman sallah, in baba ka ta ce wane, ka ce na an baba sallah nake, kai sujada ba da salamu shikenan.
Ƙara lafiya.
To haka aka ce sujada ba da salamu zaka kai magana kana sane kai magana sallah ka kuma tana nan. Baba sallah nake ga nan shikenan, kai sujada ba da salamu ka tashi. Ai an nuna ma girman ta ne. Sha Tijani sai ce in ka zauna kana da'irar wazifa kana la ilaha illallah la ilaha, sai baba ka ta ce yan shairi,
Allah ta'ala. Allah ƙara lafiya.
sai ka ce na'am, sai ka ajiye carbin iya inda kai tafi gunta.
Ke.
Ka ji babin da ya gaya ma. To sallah ma an ce ka ya wannan, ka je ka ce baba gani me kake, wallahi a wazifa nake. To je ka karasa, a ko dai je aikin naki, a karasa. To sai ka zo karasa a nitse. Tun da ka tafi Allah zai ce mala'iku ku tsince takun da ya na biyayya ne, mu sa masa a mizani ya mana biyayya, yau annabin biyayya, yau Qur'ani biyayya.
Na'am. Kai.
Sai kana jin ta kai duma kawai, kai sai ka karasa, kai kana tunanin ai gaban Allah kake ko kana kaɗe ta, to kuma Allah ta yana fushi da kai a cikin fushin babarka.
Na'am.
Magana bata lalace ba. Me yasa ba a so ma ka ki karantar ma yanda tsarin rayuwarka take da iyayenka? Ai dole sai ka karanta. Ka gani? Yace wa khafir lahu ma janahan min rahmati, ka kaskantar da fuffikenka na jin kai. In sun ce wa na zo, kar ka zo ka ce gani. Yau sai aka ce wai la ilaha illallah, wai wannan sun kuyan man kai shirka ne. Haka ake shirka. Wannan da ba mu san wani abu ai da sun cuce mu.
Allah ƙara lafiya.
To ai sai kai alu, kai tsarki, kai alwala, ka nutsu, kai ruku'i, shine in kai wani a ce kai shirka. Kuma in kai ruku'i sai kana faɗa sunan Allah fa ko shi wancan eh mana. To ruku'i shiru ake yi.
Ina.
To amma abin da Allah ya faɗa kenan, ko ba haka ba ne? Ice ka kaskantar da fuffikenka. Me fuffike a jikinka? Hannunka. Allah ya ce to kai ƙasar yadda suka tsuguna ka fito ta ƙarƙashin nan nasu, to faɗi gaban suka ce babu gani, har ta fahimci waɗannan na ɗa ne yana jin nauyina. Amma ka zo kanta ka tsaya menene? Ka san wani ɗan ba ka yi. Kaga an samu matsalar biyayya.
Ba karama ba.
Ka gani? Wa khafir lahuma janaha min adh-dhulli, ka kaskantar da fuffikenka na me? Na rahama, dan ta ji daɗi. In babanka ka hango a can, kwaɓe takalman ka haka, ajiye su a nan, ka riƙe su a hannu kana girma, zai san ɗan nan ya san ni babansa ne kuma ya ga girma na. Ya fi ka je ka taka shi takalmi ka shige. To duk wa'annan fa addini ya koya mana, amma sai mu rena iyayen. Kuma na taɓa gaya muku, na rantse da Allah, ka je ka tadda babanka makaho, gurgu, kuturu, bebe, mahaukaci akan shara, a ce babanka ne ya fi a ce baka da uba.
Gaskiya ne.
Haka ne ko baka ba ne?
Ƙara lafiya.
To ai za a ce wancan babansa ne, amma uban fa ɗan gidan su wane ne asalinsa.
Na'am.
Wannan ko za a ce ai ba ma uba, yaya ba ka wulaƙanta ba?
La ilaha illallah.
To uba uwa girma ne da su.
Ka ce wa qul rabbi arhamhuma min rahmati. Allah wa'annan iyayen nawa, Allah kai musu afuwa, Allah kai jin kansu, kuma jin kan na rahamaka. Ka ji ba kamar bayani sagira, Allah kamar inda tun ina ciki suke renona har na fito duniya suna renona. Mace ce fa za ta ɗora ka a nan kai kashi kusa da abin da take ci ko izuba ma sai ta katsa iyago ta ci abincinta. Kai ko ta tsarta mai abincin wani wallahi ba zai ci abincin ba. Wai babarsa ta toba yau. Wanzu wannan amalan malam in mutum bai tsaya ya nutsu ba, ba sai je tuntube addini bai san ya tuntube ba, sai ya je yana ganin wai shi kawai an dora shi akan wata bauta ta Allah, sai ya je gaban Allah sai ga shi duk ba haka ba ne, ya ba asas, ya bar foundation din da ake buƙata yi, ga ko abu ya lalace. To dole sai mutum ya tsaya ya nutsu. Shi sa duk wanda za su yi magana akan wancan janibin na manzo Allah, ai rashin tunani ne da rashin basira da kuma neman duniya.
Sallallahu alaihi
Duniyar me amfanin duniya? Eh, ka same ta yau gobe ta ƙare, ba ka take ba duniyar. Ka kalli duk wani annabi maɗaukaki fa yau fati, duk wani manzo yau fati. Kamar yadda nake faɗa da guda uku, akwai annabi Ilyas yana nan, akwai Hadir, akwai annabi Isa, su ma za su mutu. Ka ji fa, akwai aljanu dakaru da suka rasu. Ka san an ce ba su mutuwa ko? Suna mutuwa.
Allah ya kara lafiya.
Mala'iku ne kawai ba su fara mutuwa ba, sai nan gaba Allah zai karkashe duk su Jibril nan, sai Allah ya karkashe su, ba wanda Allah zai ƙyale. To kai ba dole ma ka shirya ba. Allah gafarta malam, ka je ku shirya da Allah, kullun ka tukufa gaban sa, kana sujjada, kana tasbihi, kana istighfari, kana hailala. Haka ba ake so kai bawan Allah. Duk annabi ya ga ma yanda zaka yi ka samu sillewa, ko ba haka ba? Ka gani? To duk wani babba da ka sani mai matsayi, in waliyan ne kam, waliyan nan na Allah ba su. Duk wannan rigimar da baki ake yin ta, sun wafati sun koma ga Allah, ko baka isa ka ga wani ya dawo duniya ya ce gani wali kaza ina wa'azi, babu shi. Ko akwai shi?
Babu.
Tunda annabawa ba ba zai dawo?
Ina.
Ba zai dawo ba. Manya-manyan bayan Allah duk sun tafi, yanzu fa sai tarkace. To dama ba a samu bare yanzu. To ba dole kai kanka wa'azi ba, ka tsaya ka nutsu. Duk abin da ya shafi wancan janibin na manzon Allah, na rantse da Allah ka kiyaye shi.
Sallallahu alaihi
Hular annabin baka santa ba, to ishiru kawai. To an yi sa'a biya bambanta. To in annaba ka ci wannan abu kaza nasa ne, to kai shiru kawai. Kar ka je ka fada inda za ka yi ridda. Ni na yadda za ka taka doka Allah kai mata kace kace, Allah sai ya karɓe ka. Amma wallahi ni ban taɓa ganin nasin da za ka taɓa alfarma annabi Allah ya ƙyale ka ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ai ta Allah kullum taka miki. Kai sallah ba a lokacin ta ba. Ka gane? Ka je ka saba Allah wajen kallo, ka kalli waccan, kalli waccan.
Allah lafiya.
Ba haka ba ne?
Haka yake.
Go bakwai.
Allah ƙara lafiya.
Haka ne.
Na'am.
Kaga sako ne ai. Ko ba haka ba? Wani je sha giya, wani je zina, wani je sata. Duk ana yi gashi nan. Doka Allah ce kar ku taka ake takawa. Haka ne ko ba haka ba ne? Azumi zo ka laɓe kai abin da za ka yi.
Allah ƙara lafiya.
To ado ana yi, wani ya ci abincinsa kuma ya shafa baki kuma ya fito, ko ba ko ka gan shi ma me za ka yi masa? In ma ka ba ya ce ban yi ba kai nakewa, ba inda za ka yi masa. To duk waɗannan doka Allah ce ake taka ta. Kuma amma da ka gano kan karatun ka zo ka tuba, Allah zai karɓe ka. In na ramawa ne ka rama, in na afuwa ne Allah ya ma afuwa. Amma in ka shiga hurumin manzon Allah, dama Allah sa ce Jibrilu a ɗauko diwanin wannan a shafe shi, ba mu yake bi ba, tun da ya taɓa wannan to ni ma ya taɓa ni.
La ilaha illallah.
To ba dole ka kiyaye haƙƙin annabi ba. To shi yasa kullum mu ba wani abu muke cewa, abin da muke cewa mutum ya kiyaye, ya kiyaye duk abin da ya shafi irin wannan gidaduwan, tsarkake zuciya ake. Annabi dole ka so shi, dole ka kyautata ma biyayya, dole kuma ka sallama masa. Allah ka sa mu dace. Na'am.
Allah ya saka.
An kwana? Shi ne nan.
Allah ya cikin yaya.
Wato kamar inda ya faɗi ƙarshen karatun, ya ce in masu nasaba suka zo nan, to iya nan suka tsaya, in suka gota za su yi ƙarya. An gane? To a wancan kuma hadisin annabi ga abin da ya faɗa. To ai kowanne dama a zaune yake ai. Ai akwai hadisin Makka na Madina ya shafe shi. Hadisin Madina na Makka baya shafe shi. Ayar Qur'ani ta Makka ta Madina sai ta shafe ta. Ayar Qur'ani ta Makka ba ta shafe ta Madina. Ka ji ba tsarin? Shi sa yanzu ko hujja ce in ka karanta abu guda ɗin, za Allah ya ce ban qatala mu'mina muta'amidan fa jazaohu jahannamu khalidan fiha Wa gariballahu alaihi wa la'anahu wa addalahu azaban azima. Haka Allah ya ce. Sai kuma Allah da aka dawo Madina suna ta zuwa, wasu sun yi barna ina neman abuwa, sai Allah ce qul ya ibadiyal ladzi asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafur. To ya zaka yi da wannan ayoyin? Duk karatun ka aka zo aka ce to fasara mu, sai dai ka ce wacce za ta shafa wata.
Sallallahu lafiya.
Ya gafir zunuba jami'an, Allah ce ni zan iya gafarta zunubin bawa baki ɗaya, ko ba a cewa da ni dan me na gafarta, ni na san abun, ko ba za ka tambaye ni ba. Za ka tambaye Allah?
Na'am.
Ba ruwanka da wannan, ba harkar ka bace, shi bawansa ne. Yanzu akwai mace mubiza ce, karuwa ce, kalli karuwa wacce take raba kanta ga al'umma. A cikin hadisin Buhari da ake magana da Muslim, ai kamata ya muku rinka fito mana irin wannan makaratukan don mu rinka wallahi. To ai misali in ana takama da wancan littafin, to akwai karatu a cikin su wannan in aka fito ma da shi ko la ilaha illallah, mutane ma taɓarewa za su.
Wallahi.
Allah sai da an zo mun karatu sai a ce aje wannan ya wancan.
Allah ya
Ka taɓa ganin haka? Ai in rahama ta zo ka ga, in azaba ta zo ga yamun dan in kiyaye. Karuwa ce tana karuwanci, tana fasikancin ta ba, kawai ta gangaro kwarin Bani Isra'il, tana gangarowa wajen sai ta ga rijiya rakiyatun, sai ta ɗebi ruwan ta sha, sai ta tafi. Da ta dawo sai ta tadda alkalbu, wani kare. Ka san dai kare, ka san in yi sa baki a kwano ma sai an wanke kwanon sau bakwai sannan kwanon za a ci abinci a cikinsa. Kuma annabi ce na farko sai an sa ƙasa an wanke shida sannan a sa ruwa. Idan kuma sai a ƙarshe to ka sa ruwa sau shida, a ƙarshe ka sa ƙasa na bakwai, dole sai ka sa. In baka yi na matomin kuma ta gilma ta dawo sai ta da kare inda ta ɗin zub da ruwan, idan sai talo-talo yana gaigayar ƙasar wajen. Yunwa ƙishirwa ta kusa ta kashe shi, ka ji ba? Sai ta ce Allah sarki, karen nan irin ƙishirwan nan da ta kama ni ya ta kama shi. Sai ta haka ta gaba kowa, gashi ba guga, sai ta kwance hufin kafa ta takalminta, ta ɗauki mayafinta sai ta ɗaura, ta zura bai kai ba, ta gaba kuwa sai ta cire ɗan tofinta sai kamfai. Ka ji wannan abu. Ta ɗaura ta zura bai kai, sai ta cire breziyarta ta jona, ta ɗebo ruwan da ƙyar kamar ta faɗa, ta janyo gugan tana bashi, ina sha ina haka, karan yana jin daɗi. Sai Allah ce ke mun gode miki, mun gafarta miki, mun baki aljanna.
La ilaha illallah.
Wa zai hana wannan abu? Hadisin Buhari Muslim duk sun rawaito, ba wai abu na koyo ba, duk an san shi.
Gaske.
To kalli fa wannan fa karuwa ce, algafarta mal, ko fa an mata wannan, Allah ne ya ce na gode miki, na gafarta miki, na baki aljanna, kuma tana can tana karuwancin nata. Ko baka isa a ran alkiyama ka ce da Allah zaka iya? To isa Allah shi ya abu zira ido kawai ka roki Allah. Ko wani kaga ina laifi kaka je ka rinka yi da shi.
Gaske.
Kawai in za ka iya, Allah ka yafe mu, Allah ka masa afuwa, Allah ka sa idai na, Allah ka sa abin alkhairi, ka mai harshen ka, baka san ƙarshen ka yanda zai zo ba.
La ilaha illallah.
Haka ake so ai musulmi yayi. Ka gani? To isa bare kuma irin wannan dakarun gidan ka rinka hango wai laifi a gidan. Kuma na gaya mu kuskuren ma da suke yi ba, shugaban masu zunubi kaf na sama da ƙasa shedan.
Gaske.
To ko shi baya wuta,
Gaskiya ne.
kai ka ce iyayen suna wuta, ko ba a yi sabon ba, ka bari sai an zo ran alƙiyama tukun, an yi hisabun ma ka gani tukun, sai kai hukuncin da za ka yi.
Gaske.
Ai ba a yi hisabun ba tukun, yanzu ba ɗan wuta. Yanzu duk waɗanda ake cewa ana sa su a wuta, gefen wuta ne, ba a buɗe wuta an saka su a ciki ba. Shaidan ɗin ko bai shiga wutar ba, shine kuma ma jagoran da zai kira ina su wani ake ku kawo. To ba a zo rana an mai hisabi an tura shi wutar ba, amma Qur'ani ya gaya mana laifinsa. Kafirai duk an gaya mana laifukansu, ba haka ba ne a Qur'ani? To baka bari ka zo ranar tukun. Farko dai ranar ta manzo Allah ce, mala'iku ranar na annabi ne, annabawan na annabi ne, aljanna ta manzan Allah ne, siratin na manzan Allah ne, Allah na annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Na annabi ne. Na'am. Sallallahu
Kuma ga iyayensa, ya kake zuwa wannan karatun? Ga kuma iyayensa, kai ya za a yi da wannan karatun? Allah gafarta malam. Allah fa wa ma rabbuka bizallamin lil abid, haka Allah ya ce ya annabi Muhammadu, Allahnka ba mai zalunci ne ga bayansa ba. Kuma na taɓa gaya muku hadisul qudsi, Allah ya ce da manzo Allah ya ce ya habibi, me amfanin kirkiro bawa nan kona shi?
Me amfani me kona za ta yi haka Allah ya ce. Ka gani in ka ga ba shiga wuta to an yi da shi ya jajirce shi zai ya tsallaka doka Allah. Shine ban Allah ya kama ka za a karanto maka laifukan ka ji da kunnanka. Kuma duniya ta shagaltar da kai baka tuba ba to a nan za a samu matsala. Yasa kullum mu abin da muke haska mutane wannan tafiyar ta manzo Allah wata irin tafiya ce. In aka zare ma annabi a tafiyar la ilaha illallah wallahi ba karaman matsala ka samu ba a rayuwarka.
Muhammad Rasulullah.
Duk abin da kake tunanin kai wa Allah ko wallahi ba zai ma amfani ba.
Gaske.
Wannan dai annabin dai shine dai shine.
Shi ne dai.
Eh shi za ka riƙe.
Shi ne dai.
Allah ya samu dace.
Sallallahu.
Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi.
Amin.
Allah ka sa mun dace.
Amin.
Dukkan abin da ya sa mai tuntuɓe ma akan rashin gano ƙadarin hular annabi, Allah ka raba mu da shi.
Amin.
Ko ba mu gano darajar takalmin annabi, Allah ka raba mu da wannan abu. Tunda duk rashin ganewa ce. In kana gano duk abin da manzon Allah ya riƙe ya amfani da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ka je Makka, in ka je Madina, dama kana shiga Madina dutsen Uhudu.
La ilaha.
Inda ka san fadala? Ta nan garin? Tana da a fadala ta da wacce ai duk ta kewaye Kano. To haka dutsen Uhudu yau Madina. Haka inda ka ga kana shiga za ga ta tafi ta tafi ta tafi fadalas, kuma ga wani can daban inda annabin ya tsaya. Akwai a cikin kewayen to ga inda annabi ya tsaya ga inda kafirai suka tsaya can. To na rantsi da Allah sai ka je ka tadda Larabawa da Yahudan da suka musulunta da Yarbawa da Hausa da Ibo musulmi sun cire takalma sai mutum ya haka. Ai ta tattaka. Wai ka san abin da yake so ya taka inda manzon Allah ya taka. An ce annabi ya zo gu to sai a cire ai ta tattaka wai ka dace da inda annabi ya taka kai ma ka taka.
Sallallahu.
To bare kai Alhaji kana musulmi ka tsaya kana kame kame. Wa'ancan suna kuka fa suna ihu. In ka je Madina kuwa wallahi ba a sakan ɗaya wajen nan ba a layi turmutsutsu shehun da ake riƙe shi ana in yi jazaba yake. To ai da yan goro ba ga alzai ya rasulullah sai tsalle faɗi a rinka riƙe shi ana zaurar da shi ina birgima ina rawanin guda hular guda.
Ya ƙara lafiya.
To ya zo gun mai rawani ya zo gun mai hula tsarkakakku shi ba dole birgima ba sai an zaunar da shi yana kuka ina kallon rauba gashi.
Sosai maka.
Haka fa ake ba. To malam ba dole mu tsaya ba Allah mu tsaya mu tsaya bai tayin abin da ya kamata ba.
Sallallahu. Allah cikin Madina.
Allah ka samu dace.
Amin.
Allah ya kaddara muku zuwa.
Amin.
Allah ya samu maimaita.
Amin.
Barba Annabi alaihi salatu wassalam.
Maimaita Madina.
Allah amin, Allah ya biya bukatu, Allah sada ku da alheri.
Amin.
Dukkan abin ke gida waje Allah ya tsare muku. Masu sana'a cikin ku Allah ya mata albarka. Mara sana'a Allah ka bashi. Mai aiki Allah ka sa albarka. Mara aiki Allah ka bashi. Mai jari Allah ka sa albarka cikin jari. Mara jarin Allah ka bashi. Iyaye Allah ka musu albarka. Allah ka buɗa musu ka ba su lafiya da zaman lafiya. Wanda suka rasu Allah ka ji kansu, Allah gafarta musu, Allah ka musu rahama. Allah ka bar mu da annabi.
Amin.
Allah ƙara mana ƙaunar annabi, ƙara mana kusanci da annabi.
Amin.
Allah ka ƙara mana abun faɗa na alkhairi akan annabi Muhammad alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Salati ga annabi. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتحة.
La ƙara.